Ƙasa da mako guda kenan tun bayan da ƙasar Iran ta ƙaddamar da hari na musamman na rokoki sama da 300 a kan ƙasar Isra'ila, a wani lamari da ƙasar ta Iran ke ayyana cewa martani ne kan yadda ƙasar ta Isra'ila ta afka ofishin jakadancin ta ranar 1 ga wata, al'amarin da ya haifar da mutuwar jami'ai 'yan asalin ƙasar ta Iran da dama. Sa'id Aminu Sa'id ɗalibi ne da ke nazarin labarin ƙasa da kuma sha'anin siyasar ƙasa da ƙasa, ya yi mana ƙarin haske da ma dalilin da ya haifar da wannan rikici.
A ƙarƙashin wannan shirin na musamman, an nemi na yi sharhi ne akan wato ba ta kashin da ke faruwa yanzu haka tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran. To, a taƙaice dai yanda abin yake, in za a fahimta sosai, musamman wannan harin da ake ta magana an kai na rokoki, sun ma kira shi da suna Operation True Promise ne, wato in za mu fassara shi da harshen Larabci suna kiran shi da wa'aduhu sadiqun, wato lallai alkawarinsu gaskiya ne. Sun fara kai wannan farmaki ne kamar yadda aka sani kuma masu bibiya sun gani ranar 13 ga watan Afrilu nan da muke ciki, wato na shekarar 2024 nan da muke ciki, wadda ƙungiyar IRGC, wanda wani ɓangare ne na dakarun ƙasar Iran, su ne suka kai wancan harin ta hanyar amfani da na'urori ko kuma in ce wato makaman rokoki ko kuma ce musu ballistic missile, wanda ana iya yin binciken yaushe aka harba su kuma a ina aka harba su. Adadinsu a yanda ake faɗa ya kai aƙalla guda 300. To, me ma ya haddasa kai wancan farmaki da ita ƙasar Iran ɗin, wato ƙasar Fasha, ta yi ga su Yahudawa, wato ƙasar Isra'ila? A ranar 1 ga watan Afrilu da muke ciki ɗin nan, ƙasar Isra'ila ta kai wani hari wadda ta kira shi da a matsayin na kuskure zuwa kan ayari ko in ce dakarun ƙasar ita Iran, wadda ta ƙaddamar da harin ne akan ofishin jakadancin ƙasar Fasha ɗin wanda yake a birnin Damascus na ƙasar Siriya. Dama tun da jimawa tsakanin ita Isra'ila da kuma ƙasar Iran ba a ga maciji, kuma kowa yana da ikirarin cewar yana da dakaru da ya jibge dubunnai da kuma kayan yaƙi a ita ƙasar Siriya, wadda kamar tana matsayin boda ne ko in ce iyaka tsakanin ƙasashen guda biyu. To, bayan an kai wancan hari akwai abubuwa da dama da suka biyo baya, to amma sai mu nutsa kan yadda ma aka kai shi wancan hari. To, dama kamar yadda na faɗa, ita ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran sun jima ba sa ga maciji da juna, wadda yaƙe-yaƙensu da suka yi ta yi tun na bayan fage ko in ce na ƙarƙashin ƙasa wanda ake kira da suna proxy conflict ya nuna cewa lallai akwai wata a ƙasa. To, ƙasar Iran ta aika da jiragen yaƙin ta marasa matuƙa da ake kira da suna drone da adadinsu aƙalla ake magana ya kai guda 170. Sannan kuma ta harba waɗansu rokoki daban bayan waɗancan jirage marasa matuƙa, wadda su kuma adadin yawansu ya kai guda 120. Jimilla dai in ka haɗa da har waɗansu na'urori guda 30 da aka harba daga baya, yawan ya kai na'urori ko kuma wato makaman yaƙi aƙalla 330 ko da ashirin cicif in ka lissafa da ƙasar Fasha ɗin, wato Iran, ta aike su zuwa ga ƙasar Isra'ila ta Yahudawa tsurarsu a matsayin wani hari na ramuwar gayya ko kuma a ce martani, retaliation kenan a harshen Turanci, da su Iran ɗin suka ce sun kai zuwa kan waccan ƙasa ta Yahudawa, wato ƙasar Isra'ila. Wadda a ƙarshe ma ƙididdiga da aka yi ta aikin soji da kuma tarihin yaƙe-yaƙen duniya ya nuna cewar wannan kusan shine harin jirage marasa matuƙa mafi girma a tarihin yaƙe-yaƙen duniya da aka taɓa gani, musamman kuma a zamani. To, sai mu tafi kan asara da aka ce ita ƙasar Isra'ilan ta yi sanadiyar wancan hari. Duk da cewar Turawan Yamma, wanda su suke da ƙarfin wato kafofin sadarwa ko kuma yaɗa labarai, wato media a turance, sun ce ai an ma kakkaɓo da yawa daga cikin waɗancan na'urori. Kusan su kamfanoni ma na Turawan Yamma sun ce ba amma ba wani makami guda ɗaya ma da ƙasar Iran ɗin ta harba wanda ya faɗa cikin ƙasar Iran, ma'ana ƙasar Isra'ila. Suna magana cewa gabaki ɗaya ma an daƙile wancan harin. To, amma kuma a sanarwar da suka fitar ta baya-bayan nan, su ƙasar Isra'ila sun yarda da cewar wai waɗancan makamai sama da 300 fa da aka harba, wato sun yi asarar ran mutum ɗaya ne kawai, kuma wanda ƙaramin yaro ne, wato sun yi asarar ran ƙaramin yaro ƙwaya ɗaya ɗan ƙasar Isra'ila, duk da cewa kuma sun sanar da cewar ya jikkata aƙalla mutum 31 a gurare daban-daban. To, in muka tafi asalin abin da ma ya sa aka yi wannan harin, ma'ana ita Isra'ilan ta ce ta kai hari bisa kuskure ofishin jakadancin ƙasar ta Iran, to sai mu je ga asalin ma abin da ya faru. Kowa ya kwana da sanin cewar a watan Oktoba 7 gashi na shekarar 2023 da ta gabata, ƙungiyar Hamas, wadda Muhammad Haniya ya kafa ta kuma yake jagorantar ta, ita ce ta fara kaiwa su Yahudawan, wato Isra'ila, wani zazzafan hari wadda ya hallaka aƙalla Yahudawa 1,339 a wancan lokaci. Isra'ilan ta rama ita ma a wancan harin da Hamas ɗin ta kai mata, wadda kowa ya kwana da sanin wannan, wadda aƙalla ana maganar har yanzu ma ba a kammala yaƙin ba, suna ci gaba da kashe wato Falasɗinawa, wadda aƙalla a ƙiyasin da aka yanzu haka an rasa kimanin mutane 33,000, haɗa da soji da kuma farar hula, wadda ita ƙungiyar Hezbollah ta ma yi nasarar fatattakar Yahudawan Isra'ila sama da mutum 100,000 da suke arewacin ƙasar, domin dama su ƙungiyar Hezbollah, wadda take da matsuguni a ƙasar Lebanon, wadda wato Sheikh Hassan Nasrallah ke jagoranta, tana daga cikin ƙungiyoyin da ita ƙasar Iran ɗin take ɗaukar nauyinsu domin su yaƙar mata ƙasar Isra'ila, kasancewar suna kusa da ita, maƙwabta ne da juna. Tun daga nesa kuma mayaƙan Houthi na ƙasar Yemen, su ma Iran ɗin take ɗaukar nauyinsu domin su zo su yi ramakon gayya a wancan rikici da ake tsakanin ita Isra'ilan da kuma Falasɗinawa. Domin tsakanin Iran da kuma ƙasar Isra'ila, in an duba taswira, akwai ƙasashe da yankin Gulf da dama wanda suke tsakanin su kafin ka isa zuwa ga ƙasar Isra'ila ɗin. Alal misali, in ka ɗauka akwai maƙwabciyar Iran ɗin, wato ƙasar Iraki, wadda kuma yarinya ta ce ma take ba ta umarnin yadda za ta gudanar da al'amuranta na cikin gida. Kazalika in ka duba akwai ƙasar Syria, akwai ƙasar Jordan, duka wayannan a hanya suke. To duka wayannan ƙasashen, kamar yadda na faɗa, suna da tasiri ga yaƙi ko kuma mamayar da ita ƙasar Isra'ila take so sai ta yi wa Falasɗinawa ta dolen tsiya. To yanzu sai mu je ga shamaki, kariya kenan, ko kuma shinge da waɗancan makaman na ƙasar Iran suka samu a hanya kafin su kai ga zuwa faɗawa cikin ƙasar ta Isra'ila ta wato Yahudawa. Ƙasar Jordan, wadda ta ƙabilar Hashimawa ce tsurarsu, domin a ilimin geography ma muna haɗe su mu kira su da suna kawai Hashemite Kingdom of Jordan, ita ce ta farko da ta fara kakkaɓo jiragen na Iran a wani abu da ta kira da suna wai ya saɓa wa dokokin sararin samaniyar ta, a saboda haka ba ta da zaɓi illa ta daƙile waɗancan hare-hare ta kuma zuƙo waɗancan na'urori ko waɗancan makamai da ita ƙasar Iran ɗin ta harba. Amma mai saurare ya kamata ya sani cewar ita fa ƙasar Jordan ƙasa ce da take ikirarin ƙasar musulunci, ta daga shi ma har na faɗa ƙabilar Hashimawa, wadda kowa ya san tarihin ƙarfin ƙabilar Hashimawa a tarihin musulunci. Ita ma ƙasar Iran kuma ƙasa ce ta musulmi, kuma tana yaƙar ƙasa ce wadda take ta Yahudawa, wadda babu ruwanta da addini. Hasali ma ta ma tsani addinin musulunci, wanda kowa ya san irin ƙiyayya da gabar da ke tsakanin Yahudawa da kuma musulmi. Amma ƙasar Jordan a haka ta rintsa idonta sai da ta faɗo ko kuma ta daƙile waɗancan makaman da ana magana ta daƙile sama da guda 60 ita kaɗai ƙasar Jordan, domin makaman ba yadda za a yi su keta ta sararin samaniyar ƙasarta su shiga cikin ƙasar Isra'ila a cewa ta yi sun saɓa doka. To kuma dama ƙa'idar yaƙi a duniya, a ƙa'ida ta makamai, in ana maganar yaƙi ta sama, duk ƙasar da take son ta yaƙe ka ta sama, to wajibinta ne fa sai ta yi amfani da sararin samaniyar maƙwabciyarka. Alal misali, yadda za a fahimci tasirin ƙasar Jordan a wannan yaƙin na tsakanin Isra'ila da kuma su ƙasar Iran, wato Fasha. Idan Najeriya tana so za ta yaƙi ƙasar Mali, to fa ba ta da wani hurumi da za ta shiga cikin sararin samaniyar Nijar kai tsaye ta je ta yaƙi ƙasar Mali. Dole sai ta nemi izinin ƙasar Nijar. Sai ƙasar Nijar ta sahale wa Najeriya, sannan za ta iya kai makamanta ta sama ta kai farmaki zuwa ƙasar Mali. Haka zalika idan ita ma ƙasar Mali tana son ta kawo wa Najeriya hari, kaga za ta yi kudu ta taho kenan kudancin Sahara. To dole sai ta nemi izinin maƙwabciyar Najeriya ta ɓangaren arewa, wato ƙasar Nijar, kafin ta samu dama ta harbo makamanta su samu dama su iso cikin Najeriya. To kwatankwacin haka ita ƙasar Iran dole za ta harba makami, a ƙa'ida sai ta nemi goyon baya ko yarda da izinin wayannan ƙasashen da suke kan hanya kafin ta samu dama ta ƙetare ta kai harin ta zuwa wayancan ƙasashen kamar yadda na faɗa. To koma me dai, ƙasar Jordan ta daƙile wasu daga cikin manyan makamai, kuma a kwana da sanin cewa ta daƙile makamai ne na ƙasar musulmai 'yan uwanta, wanda kuma suke son su je su yaƙi Yahudawa wanda suke gaba da addinin musulunci. To a gurguje, saboda ba lokaci, sai mu tafi abin da ya biyo bayan wannan yaƙin, abin da muke kira a turanci aftermath. To ƙasa da sa'o'i 6 da kai wancan harin, wakilcin ita ƙasar Iran ɗin, wato Fasha, a babban zauren nan na Ɗinkin Duniya ya ce idan har ƙasar Isra'ila ta kuskura ta yi wani kuskure bayan wancan da take kirarin kuskure ne, to tabbas la shakka sun ɗaura ɗamara sai sun linka harin da suka kai a wannan lokaci. Ana maganar fa kana ji makamai sama da 300, haɗa da jirage marasa matuƙa 170 da kuma na'urorin marasa, wato masu linzami, rokoki aƙalla 120 da waɗansu guda 30 Ƙasar Iran ta kwasa, ta jibge su, ta harba su zuwa sararin samaniya domin su je su yi ɓarna a cikin ƙasar Isra'ila. To, daga cikin abin da ya biyo bayan yaƙin kenan. Dalili na biyu, akwai jiragen 'yan kasuwa waɗanda suka yi dakon fasinjoji, akwai irin su Royal Jordanian Airlines, akwai irin su Wizz Airlines, wanda sun juya da akalarsu ɗauke da fasinjoji sama da mutum 700 zuwa tsibirin Cyprus domin su je su jibge su a can, saboda ba halin a ci gaba da yin zirga-zirgar jiragen sama a wannan yankin, domin duk abin da yake to sararin samaniya wannan yankin na Middle East, to kawai a fargaba ake. Ba za a gane jirgi ba, za a gane jirgi mara matuƙi ba, za a gane makamai ba, domin ido ya rufe, dukka a tsorace waɗannan ƙasashen suke. To, idan aka duba kuma sharhin jaridu, musamman irin su Washington Post, su Al Jazeera da Wall Street Journal, duka sun tabbatar da cewar lallai ƙasar Iran ta yi wani kuskure da za a iya cewar ba a taɓa yin sa ba a tarihin yaƙe-yaƙen duniya, musamman na zamani bayan yaƙin duniya na biyu. Abin da ta yi shine, ka san kowace ƙasa akwai kasafin wato kuɗi da take ware ɓangaren tsaronta. Ita Isra'ila ana magana tana da kaso wajen 80 da wani abu. Amma ita ƙasar Iran da take yaƙarta, nata bai fi kaso 9.9 ba na kasafin kuɗin da take yi a gaba ɗaya arzikin da Allah ya mata. To, duk da cewar kuma ƙasar Iran, wato ta Fasha ta Musulmai, ta fi ƙasar Isra'ila yawan dakarun soji. Ana maganar sojin Iran sun kai wajen mutum 500,000 da ɗoriya. Kaga wannan ba ƙaramin manpower ba ne a ɓangaren aikin soja. To, ƙasar Iran tana da sojojin da sun kusan linka yawan sojojin ƙasar Isra'ila. To amma fa ta fuskar makamai, musamman na sararin samaniya, to ƙasar Isra'ila kuma ta linka ƙasar Iran yawan wannan makaman. Saboda haka kawai dai sai dai Allah ya kiyaye fitina, domin yanzu an zo an yi ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To, masu kare ƙasar Isra'ila, wato ƙasar Amurka da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai da ma ƙungiyar nan ta tsaron yammacin tekun Atlantika ta NATO, duka yanzu an yi cirko-cirko. Na farko, ita NATO ba ta da izinin da za ta shigarwa ƙasar Isra'ila, domin Isra'ila ba mamba ba ce a cikin ƙungiyar NATO. Su kuma ƙungiyar NATO suna yaƙi ne kawai akan iya mambobinsu, domin sun zo sun ce an injury to one is an injury to all. Ciwon ɗaya a cikinsu ciwon su ne gabaki ɗaya su du. Sun zo sun taru a bakin ƙofa, an yi cirko-cirko. Yanzu ƙasar Isra'ila tana ta yin meeting da su. Ko ɗazu-ɗazun nan sun fito daga taro, sun gana da wato Firaministan Birtaniya, sun gana da Firaministan Jamus, sun gana da shugaban ƙasar Amurka. Haka suke ta yin gane-gane. Kuma ka san daman tun kan a yi nisa ƙasar Amurka bayan wannan harin ta ja kunnen ƙasar Isra'ila akan cewar a hirɗinta a kulta suke ta mai da wani hari na martani ba tare da ta yi shawara ba. Idan kuwa suke ta haka, to kawai su ba ruwansu da abin da biyo baya, ita kaɗai za ta ɗauki, ma'ana za ta girbi abin da ta shuka. To wannan shi yasa ƙasar Isra'ila ta yi jinkirin mai da martani a halin da ake ciki. To, abin jira dai a gani shine matakin da ita ƙasar Isra'ila take shirin ɗauka, domin yaƙi ne an san farkonsa amma ba a san ƙarshensa ba, kuma giwaye ne guda biyu suke faɗa. Da farko ya kamata a sani cewar Iran ƙasa ce cikakkiyar ƙasa kuma tsayayya, ba ta ƙarƙashin kowace ƙasa a duniya. Ita kuma ƙasar Isra'ila ita ma cikakkiyar ƙasa ce wadda Turawan Ingilishi a lokacin yaƙin duniya na farko 1917, wato 1917, suka yage ƙasar Falasɗin suka danƙa ta a hannun Isra'ila da ƙarfin tsiya, ba don komai ba kawai saboda su samu ƙarfin cin galaba a yaƙin duniya na farko, wanda kuma dai a ƙarshe galabar bata ciwu ba. Kusan za a iya cewa dai an yi ɗa kwance uwa kwance, har ila yau da aka ci gaba da danƙawa ƙasar Isra'ila yankin na Falasɗinu. To yanzu sai mu jira mu ga abin da su ƙasashen guda biyu za su yi. Ƙasar Iran ne tana kan bakanta na cewar wancan hari da ta yi ba kuskure ba ne, ta yi shi ne da gaske saboda kawai ta ramuwar gayya, wato retaliation, akan harin da aka kai wanda ya kashe manyan dakarun ƙasar ta Iran. Ana magana ya kashe General Muhammad Zahidi, wanda ake masa ikirari da Reza, da kuma waɗansu mutum bakwai bayan shi. To wannan shine abin da za mu iya ɗauka a taƙaice, sai kuma sharhin mu na gaban Allah ya kai mu, wanda za mu ɗora da batutuwa akan abin da ke faruwa a yankin na Gabas ta Tsakiya, wato Middle East, wanda Balarabe ke kira da Sharqul Awsat. Sunana Sa'id Aminu Sa'id, ɗalibi ne da ke nazarin ƙasashen duniya da kuma siyasar su. Da fatan za mu kasance lafiya.